To ga labaran daki-daki. Mazauna birnin Kano da ke arewacin Najeriya sun shiga halin fargaba yayin da hawan ƙaramar sallah ke karatowa, bayan da ɓangarorin biyu da ke takaddama da juna kan sarautar birnin kowanne ya bayyana aniyar gudanar da hawan. An ambato gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da umartar sarakunan ɓangaren Muhammad Sunusi na biyu su shirya hawan na sallah, yayin da daga bisani ɓangaren Aminu Ado Bayero suka fitar da sanarwa kan hawan sallar na bana. Daga Kanan ga rahoton wakilinmu na Abubakar Abdulkadir Dan Gambo.
Mazauna jihar ta Kano na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da cikas ɗin da hawan ke samu a kowace shekara, inda wasu su ke ganin fasa hawan shine mafi alkhairi.
Bayan da za a ce gwamnati biyu ta haɗu a guri kuma da saɓanin ra'ayi a ce za a zauna lafiya.
Son samu duk su haƙura da wannan al'amarin. In kuma abin ya kai kowa yadda yanzu kowa ya nuna cewa zai yi, ni a gani na kamata yi ita hukuma ta shiga ciki ta dakatar da abin ma gaba.
Yayin wani taron shan ruwa da gwamna Abba Kabir Yusuf ya gudanar da sarakuna, ya umarce su da su fara shirin gudanar da hawan sallar na bana domin ci gaba da raya al'adun jihar mai dogon tarihi.
Wanda aka san mu da su a ƙasan nan, a faɗin Afirka, a faɗin duniya, ba za mu bari su salwanta ba. Saboda haka muna kira ga hakimai a fito a yi hawan sallah.
To sai dai a gefe guda hadimin sarki Aminu Ado Bayero kan harkokin yaɗa labarai Khalid Uba Adamu ya ce shirye-shirye sun riga sun kammala wajen gudanar da hawan sallar na bana.
Kwamitin daba da ake da su a fadar mai martaba sarki su suke tsarawa, daga nan kuma sai a tafi mataki na sanar da hukumomin tsaro, kuma shirye-shiryen Allah da sun yi nisa wajen gudanar da hawan sallah insha Allah ba fashi.
Ko da shekarar da ta gabata an sami irin wannan takaddama kan batun hawan sallar a Kano, inda daga ƙarshe rundunar 'yan sandan jihar ta haramta hawan saboda dalilai na tsaro. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda an sake samun wata fashewar bututun iskar gas a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya, wanda ke yankin Soku na ƙaramar hukumar Akuku-Toru ta jihar. Rahotanni sun ce fashewar ta uku ne da tsakiyar daren Lahadi 23 ga watan Maris, inda bututun iskar gas mallakin kamfanin LNG ya kama da wuta. Wannan ne karo na uku da ake samun fashewar bututun mai a ƙasa da mako guda. Kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan a cikin watan daga cikin dalilan da suka sanya ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar a makon da ya gabata. Gwamnatin jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya ta tabbatar da tsayewar fursunoni 12 daga ɗaya daga cikin gidajen gyaran hali na gwamnatin tarayya da ke garin Kwaton Karfe na jihar, inda ta yi zargin akwai hannun wasu daga cikin ma'aikatan gidan gyaran halin bisa yadda fursunonin suka tsere. Honorable Kingsley Fanwo shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar, kuma ga abin da ya shaida wa RFI Hausa.
Incident happened at about 1 a.m. this morning, and it was a case of
Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na daren jiya, inda su fursunonin suka tsere daga gidan, amma daga bisani jami'an tsaro sun yi nasarar kama ɗaya daga cikinsu. Yanzu mutum 11 ne muke nema. Ba ma son mu yarda da cewa tserewa suka yi, domin babu inda aka lalata a gidan gyaran halin. Yanzu haka bayanansu suna hannun jami'an tsaro. Ba ma so ne mu bayyana ko su wane ne, gudun kar hakan ya kawo tasgaro a kama su. Mun dai kira ga hukumar gidajen gyaran hali da kuma hukumomin tsaro da su yi bincike tare da hukunta duk wanda aka samu da hannu a cikin wannan al'amari, domin muna zargin akwai haɗin bakin wasu daga cikin ma'aikatan gidan. Muna kira ga jama'a da su taimakawa jami'an tsaro da duk wani bayani da suke da shi da zai ba da damar kama waɗannan ɓata gari.
To security agencies to help in apprehending those criminals.
Fassarar kalaman Kingsley Fanwo, watan kwamishinan yaɗa labaran jihar Kogi a tarayyar Najeriya. Sai kuma jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta yi kira ga malaman addini da su guji furta kalaman da ka iya tayar da fitina ko haddasa rarrabuwar kai a cikin al'umma a lokutan wa'azi ko fatawa da ke jamhuriyar Nijar.
Gaskiya wannan tattaunawa da aka yi, mu za mu cewa muna so a cikin ƙasa da ma ana yin irin waɗannan abubuwa. Ka san an ce in ana gamuwa ana tattaunawa, baki yana gamuwa, to abubuwa ba su lalacewa. Na ɗaya, na biyu kuma duka aiki na duniya ba malamci kawai ba, yana da doka, yana da tsari, yana da.
Kuma dacewa ma, tunda ba kowa ba ya kamata a ce yana gudanar da shi. Don ya kamata a gamu a yi san irin dokoki da tsare-tsare wanda mutum za amfani da su wajen isar da da'awa ko kuma kira na musulunci. Wannan yana da kyau haka nan gaskiya. Amma a bisa irin wannan tsare-tsaren mu akwai shawarwari da muke badawa wanda yake idan an yi amfani da su to an fi a cimma burin da ake nema in Allah.
Sheikh Abbas Yahya ke na malamin addinin Musulunci a Agadez ta jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sai Mali, inda wani mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ya zargi hukumar leƙen asirin ƙasar da kama masu adawa da gwamnatin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Suleiman Kamara, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Defenders Network a ƙasar, wanda ya bayyana haka, ya buƙaci a sake fasalin hukumar, wadda ya ce ita ke kama masu mabambantan ra'ayi ba bisa ƙa'ida ba, tare da kafa ɓangaren kotu a kuma cikin hukumar. Jam'iyya mai mulkin Kamaru RDPC na bikin cika shekaru 40 da kafuwa a daidai lokacin da ake shirin gudanar da babban zaɓen ƙasar a watan Oktoban bana. Bayan da ta bayyana shugaban ƙasar mai ci Paul Biya mai shekaru 92 da ya shafi shekaru 43 yana karagar mulki a matsayin ɗan takara. Ga rahoton Nasiru Sani.
An dai kafa jam'iyyar ce a birnin Bamenda, yankin arewa maso yammacin ƙasar, a ɓangaren masu amfani da turancin Ingilishi a shekarar 1985. A wannan yanayi dai shugaba Biya na kan karagar mulki a shekara ta uku a yayin da ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta. A baya dai Biya ya fuskanci dambarwa irin ta siyasa wadda na farko ya shafi ubangidansa, tsohon shugaban ƙasar Ahmadu Ahidjo, wadda ta hanyar yin murabus daga shugaban ƙasar Biya ya ci gaba da riƙe madafun ikon UNC, jam'iyya ɗaya tilo a wancan lokacin. An kafa jam'iyyar RPDC ce watanni kalilan bayan ajiye mulkin shugaba Ahidjo, wanda ya baiwa Biya damar ɗarewa mulkin ƙasar a watan Afrilun shekarar 1985. A shekarar 1992, bayan da aka koma siyasar jam'iyyu da dama, sai jam'iyyar RPDC, wadda ita ce kaɗai a baya, ta fuskanci babban ƙalubale a zaɓukan 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da aka gudanar a wancan lokacin. Siyasar ta kasance mai cike da ƙalubale saboda 'yan adawa da suka bazama a yaƙin neman zaɓe, wadda suka samu gagarumin kaso a zaɓukan majalisun ƙananan hukumomi da na dokokin ƙasar.
To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Dakarun Uganda sun sanar da kashe 'yan tawaye 242 na ƙungiyar 'yan tawayen CODECO a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, bayan harin da suka kai sansanin sojin Uganda da ke kan iyaka a gabashin ƙasar. Batun da ƙungiyar ta musanta. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Mai magana da yawun rundunar sojin Uganda Chris Magezi ya ce ɗaruruwan 'yan tawayen CODECO ne suka kai wa dakarun hari a ƙauyen Fataki na yankin Utiri tsakanin ranar Laraba da Alhamis. A martanin da dakarun na Uganda suka mayar ne kuma suka kashe 'yan tawaye 31 a harin farko, inda a rana ta biyu suka kashe kimanin 211, yayin da su ma suka rasa soji guda baya ga huɗu da suka jikkata. To sai dai mai magana da yawun ƙungiyar CODECO Basa Zufa Gason a ƙarshen mako ya musanta bayanan dakarun Uganda, inda ya ce sun rasa mayaƙa biyu ne kawai. Ko da yake wata majiya daga Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa 'yan tawaye 70 da dakarun Uganda 12 ne suka mutu a hararen. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Angola ta sanar da shirin ficewa daga shiga tsakanin da take a rikici tsakanin mayaƙan M23 da kuma dakarun Congo a gabashin ƙasar wanda ya ci ya cinyewa.
Yau 24 ga watan Maris a shekara ɗaya kenan cir da Basiru Diomaye Faye ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar Senegal da aka gudanar, bayan da ya samu kashi 40 watan 54 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen. Ayib Dafe shine babban sakataren jam'iyyar Pastef wanda ta tsayar da Diomaye Faye takara, bayan da wasu daga cikin nasarorin da shugaban ya samu, musamman ma a fagen yaƙi da rashawa a cikin watan shekara guda, ya bayyana wasu daga cikin nasarorin da ya samu kenan.
La bonne gouvernance et la lutte contre la corruption.
Abu na farko shine gudanar da kyakkyawan jagoranci kamar yadda ya ɗauki alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Shugaba Bashir Diomaye Faye shine samar da kyakkyawan jagoranci da kuma yaƙi da rashawa a matsayin muhimman abubuwa. Wannan ne yasa tun zuwansa karagar mulki ya rubuta wasiƙa don sanar da manyan jami'an gwamnati wajabcin da ke kansu na tabbatar da sun riƙe gaskiya da zuwa wurin aiki a kan lokaci da kuma mutunta na gaba a wurin aiki. Wani abu kuwa shine shirya babban taro na ƙasa wanda a lokacinsa aka tattauna.
Tattauna dangane da yadda za a inganta tsarin shari'a da kuma samar da yarda tsakanin shari'a da kuma al'ummar ƙasar Senegal. Daga nan kuma shugaban ya bayar da umarnin wallafa sakamakon dukkanin wani bincike da aka gudanar dangane da abubuwan da suka wakana a ƙasar cikin shekaru 10. Sai kuma wani bincike dangane da yadda aka tafiyar da dukiyar ƙasar ƙarƙashin jagorancin wanda ya gabace shi daga 2019 zuwa 2024, inda aka gano cewa Senegal ta yi asarar abin da ya kai kaso 12 na dukiyar da ya kamata a ce ta shiga baitul mali.
Ayib Daffé kenan, sakataren jam'iyyar mai mulkin Senegal. To har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. A ƙoƙarin ganin an cimma nasarar dakatar da yaƙin Ukraine, jami'an Amurka da na Rasha sun gana yau Litinin a birnin Riyadh na Saudiya, kwana guda bayan makamanciyar tattaunawar da aka yi tsakanin jami'an na Amurka da na Ukraine jiya Lahadi a dai ƙasar ta Saudiya. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
Duk da cewar wakilan Amurka da na Ukraine sun bayyana ƙwarin gwiwa akan samun nasarar kulle yarjejeniyar tsagaita wuta a nan kusa, jami'an Rasha sun ce ya yi wuri a yi wannan hasashe, la'akari da cewar akwai batutuwa masu tsauri da ba a fara tattaunawa a kai ba, waɗanda kuma za a fuskanci tsaiko kafin cimma maslaha a kansu. A halin yanzu dai wakilan dukkanin ɓangarorin biyu na nazari akan yiwuwar maido da yarjejeniyar nan ta Black Sea, wadda ta shafe shekara guda tana aiki bayan kullata a shekarar 2022, wadda ta bayar da damar jigilar kayayyakin abinci, musamman dangin hatsi, daga tashoshin ruwan Ukraine zuwa sassan duniya. Yayin ƙarin bayani a kan batun, kakakin fadar gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce shugaba Donald Trump ne ya bayar da shawarar farfado da yarjejeniyar jigilar hatsin. Shugaba Putin kuma ya amince da tayin.
To daga Saudiya sai kuma Turkiya. Jam'iyyar CHP ta sanar da Ekrem Imamoglu kenan a matsayin ɗan takara da zai tsaya mata a babban zaɓen shekarar 2028 don neman kujerar shugabancin ƙasar, wanda ke nuna cewa zai kara da shugaba Recep Tayyip Erdogan. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Jam'iyyar ta Republican People's Party ko kuma CHP ita ke matsayin babbar abokiyar adawar jam'iyyar shugaba Recep Tayyip Erdogan a zaɓen da ke tafa nan da shekaru 3 masu zuwa, lura da ɗimbin magoya bayan da take da ita ba kaɗai a tsakar birnin nasan Tambo ba. A jawabin kakakin jam'iyyar ga manema labarai, ya ce zaɓen fidda gwani da jam'iyyar ta gudanar a jiya Lahadi ta bayyana Ekrem Imamoglu a matsayin wanda ya yi nasara, lamarin da ke nuna cewa shi zai mata takara a zaɓen 2028. Wannan na zuwa a daidai lokacin da mahukuntan Turkiyya ke ci gaba da tsare Imamoglu tun bayan kamen shi a makon jiya, yayin da kotu ta yi umarnin ci gaba da tsare shi don fuskantar tuhuma kan zargin rashawa da kuma taimakawa ayyukan ta'addanci. Kamen na Imamoglu, wanda shi ne magajin garin birnin Santambo, ya haddasa ya matse a cikin ƙasar ta yadda ake ci gaba da kamen tarin magoya bayansa, inda alkalaman ma'aikatar cikin gida ke cewa yanzu haka an kame mutanen da yawansu ya kai 1,133, ciki har da 'yan jarida 10.
A yau Litinin Iran ta ce a shirye take domin fara tattaunawa ta kai tsaye da Amurka akan makamashin nukiliya, bayan da shugaba Donald Trump ya buƙaci a fara wani sabon tattaunawa don cimma yarjejeniyar nukiliyar. Ministan harkokin waje Abbas Araghchi, wanda ya bayyana haka, ya ce ƙofa a buɗe take, yana mai watsi da bayanan da ke cewa babu wata tattaunawa ta kai tsaye har sai Amurka ta sauya matsayinta akan Jamhuriyar Musuluncin. Araghchi ya jaddada cewa Iran ba za ta yi wannan tattaunawa a cikin barazana ba. Sabon Firaministan Canada Mark Carney ya ayyana zaɓen gaggawa a ƙasar a ranar 28 ga watan Fabrairu, inda yake cewa yana neman cikakken goyon bayan al'umma domin tunkarar barazanar shugaban Amurka Donald Trump.